Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna karanta muku littafi mai suna Gadar Tsautsayi. Bayan Abba ya sallami sauran yaran, sai ya kai dubansa ga Muyassar ya ce, "Muyassar, ga ƙannenka nan, ka saka musu idanu, ka tabbatar da cewa ba su aikata wani abin asha ba. Na san za ka iya, insha Allah." Muyassar ya rusuna yana faɗin, "Insha Allahu Abba, Allah ya ƙara girma." Alhaji Yusuf ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya yi muku albarka baki ɗaya. Wani ya rufe mana taron da addu'a." Muyassar ya yi musu addu'a kamar yadda aka saba, suka yi sallama, taron ya watse, kowa ya kama gabansa. Rocky Estate. A hankali mota ƙirar Audi A4 take shiga cikin estate ɗin bayan wasu sojoji da suke gadin katon estate ɗin sun ɗage shi. Kuma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba motar ta ci gaba da tafiya a hankali don isa inda take nufa. A daidai wani katafaren gate motar ta yi parking, kuma cikin nutsuwa mamallakin motar ya matsa hon sau ɗaya. Jim kaɗan kuma aka ɗage gate ɗin. Motar ta shiga cikin harabar katafaren gidan a hankali. A parking space ya yi parking. Tsawon mintuna kusan 5 babu alamun zai fito. Kafin a hankali ya buɗe motar yana mayar da wayarsa aljihu. Da alama kira ya gama amsawa. CSO Haisam Abdulmalik Madaka kenan. Zakakuri, ƙwararre kuma nagartaccen jami'in tsaro na farin kaya wato DSS, wanda Allah ya hore masa sanin makamar iko da zuciya. Gami da dagiya a bakin aikinsa, mutum ne mai matuƙar ƙoƙari da ƙwazo. Shi kaɗai iyayensa suka haifa. Mahaifiyarsa Hajiya Rashida ta rasu. Daga baya mahaifinsa ya auro Hajiya Malika, wadda ta haifi yara mata guda biyu, Hafsa da Halima. Hafsa ta yi aure shekaru 2 baya. Tana zaune da mijinta a Abuja, ita kuma Halima tana Egypt inda take karantar pharmacy. Shekaru 7 baya Haisam ya yi aure, amma saboda wasu matsaloli da suka kunno kai a rayuwar auren nasu sun rabu da matar. Yanzu haka ‘yarsa ɗaya tilo mai sunan mahaifiyarsa wadda ake kira da Amna tana tare da shi. Sai dai ya ɗaukar mata nani, ‘yar dattijuwa take kulawa da ita. Kai tsaye ya nufi entrance ɗin gidan yana tafiya a hankali. Da sallama ya shiga katafaren falon gidan wanda ya gaji da haɗuwa. Hajiya Malika wadda suke kira da Mami ta amsa, tana ɗago kanta ta kalle shi kafin ya yi wani yunƙuri ko ya furta wata kalma. Amnar take zaune a study table ɗinta tana zane-zanenta ta taho da gudu ta ɗafe shi, yana murmushi ya rungume ta. A kunne ta raɗa masa, "I miss you papa. I miss you papa's baby," ya faɗa shi ma yana murmushi. Ita ma murmushin take yi, ya sauke ta ya kama hannunta suka nufi cikin falon. Sai da ya fara shiga ɗakin mami ya gaishe ta, ta amsa fuska a sake, sannan ya ja hannun ƴar tasa suka nufi part ɗinsa. Tare suka ci abinci kamar yadda suka saba duk dare muddin yana gari. Suna ci suna hira sosai, tana ta zuba masa shirme, shi kuma yana biye mata. Cikin dabaru kuma yana tambayar ta game da darussanta na makaranta, tana ba shi amsa. Rashida Haisam wato Amna yarinya ce mai kaifin ƙwaƙwalwa da basira. A kamanni na fuska ta ɗebo mahaifiyarta, amma a halaye da ɗabi'u babu inda ta baro Haisam. Akwai soyayya da shakuwa mai ƙarfi tsakanin uban da ɗiyarsa, shi yasa ko tafiya yayi, in dai ba aiki ba ne ya sha masa kai, baya rabuwa da kiranta a waya. Bayan sun gama cin abincin babu jimawa bacci ya ɗauke ta, a hankali ya saba ta a kafaɗa, ya ɗauke ta ya fice da ita zuwa part ɗinsu, sai da ya fara yin sallama a bakin ɗakin nata. Nani ɗinta da take kira da mama tana zaune tana lazumi tun bayan da ta idar da sallar isha'i. Tana ganin sa ta risina ta gaishe shi, ya amsa yana gaishe ta, sannan ya kwantar da Amna. Ya yi musu bankwana ya wuce ɓangarensa. Kai tsaye bayan ya canja kaya zuwa na bacci ya wuce ɗakinsa da babu wanda yake shiga. Ɗakin bincike ne ko kuma mu ce ɗakin sirri. Wannan ɗakin shi da kansa bai yarda da kansa ba, ballantana yarda da wani, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya mayar da ɗakin ya rufe. Kai tsaye kwamfuta ɗinsa ya buɗe, ba tare da ɓata lokaci ba ya kunna ta, kuma kai tsaye ya shiga zuwa inda hotunan ta suke. A nitse yake nazartar komai. A kaf cikin hotunan nan babu wanda aka yi a Najeriya, gaba ɗayansu daga ƙasashe ne kala-kala, wasu a Colombia, wasu a Mexico, wasu kuma a US da dai sauransu. A nitse yake ƙare mata kallo cikin nutsuwa da hanzari, har zuwa yanzu babu wanda ya san sunanta na gaskiya. A taƙaice ma babu wanda ya san yaya sunan nata, babu wanda ya san inda take, ballantana wani information game da rayuwarta. To amma kuma ai an san fuskarta kuma tana shigowa ƙasar. To ya aka yi aka gagara kama ta? Ko dai da gaske ne zarginsa ya tabbata akwai masu taimakonta a manyan ƙasar? To idan haka ne, a shugabanni kenan? Kai, a'a, ko da a ce a shugabanni ne, dole wata rana za ta zo hannu. Sai dai a ce bayan an kamo ta a sake ta. To me yasa ba a taɓa kama ta ba? Wayo ta fi mutane ko dabara ta tafi ta mutane ne? Ko ma dai yaya ne dai, kwakwalwar ta ai guda ɗaya ce, kuma sauran mutane ma haka. Yanda take yin tunani take tserewa, su ma haka za su iya yin tunani su bi ta har su ƙware mata gudu don kamo ta. Wani hoto ya buɗe wanda take sanye da baƙaƙen kaya, ta juya baya, haruffan NOCCM raɗau a bayanta. Wannan hoton idan bai manta Ba, ta turo musu shine da kanta, inda ta tura musu adireshin inda take, amma da suka je can ba su samu komai ba sai wata takarda da ta sake maimaita waɗannan haruffan, waɗanda har zuwa yanzu babu wanda ya san me waɗannan haruffa suke nufi. Ɗan murmushi yayi a hankali ya ce, "Smart girl, ban taɓa ganin yarinya da ta zubar da darajar jami'an tsaro ba sai ke. Na jinjina miki, amma ina yi miki jajen lalacewar shirinki a duk lokacin da na waiwaye ki. Kar ki bari na fara binki, dan tabbas zan kama ki." Ya mayar da kwamfuta ɗin ya rufe, ya miƙe a nutse ya fice daga ɗakin. Kansa duka a cunkushe, amma yana son ya yi tunani ta inda zai fara cikin sauƙi. Unknown location, madaidaicin gida ne flat mai three bedrooms da falo, sai dai haske bai wadace shi sosai ba. Fitowa ta yi daga ɗaya daga cikin ɗakunan gidan, shirye take cif cikin baƙaƙen riga da wandonta. Kamar yadda ta saba, ta sanya scarf a kanta, duk da cewa bai rufe dogon gashinta ba da aka gauraye shi da attachment kalar ja. Zama ta yi ta gyara takalminta. Tana gamawa ta miƙe tsaye, maimakon ta nufi ƙofa sai ta raka tsalle ta kama garin gidan, babu ɓata lokaci ta haura. Cikin nutsuwarta ta ƙarewa ko ina kallo kafin ta dara. Kai tsaye ta hau babur ɗinta samfurin bike, ta tayar da shi ta bar wajen. Da wani irin tsananin gudu, tamkar ba mace ce ke tafiya akan babur ɗin ba. Ta yi amfani da wani hankacif ta ɗaure rabin fuskarta, da 'yan dabarunta ta kaucewa dukkan inda ta san da 'yan sanda har ta isa inda take son zuwa. Wajen ya fara shiga cikin jeji, ba tare da fargabar komai ba ta sauka a babur ɗin ta wuce cikin wajen. Ta yi doguwar tafiya da ƙafa kafin ta isa inda take fatan zuwa. Wani dogon gida ne wanda ya fara rushewa ma, sannan ya shiga surƙuƙi da yawa, amma hakan bai dame ta ba. Ta zaro wata 'yar ƙaramar fitila ta haska har zuwa cikin gidan, sai dai kallo ya koma sama. A maimakon muni da zubin wahala da yake tattare da gidan ta waje, ta ciki abin ba haka yake ba, dan yayi matuƙar tsaruwa, tamkar ba a ƙasar take ba. Kai tsaye kuma ta nufi katafaren falon gidan. A hankali ta buɗe ƙofa ta shiga. Mutanen da suke zaune a falon suka ɗago suna kallonta. Su uku ne, mace ɗaya sai maza biyu. Katuwar tukunyar shisha ce a gabansu da kwalaben giya kala-kala. Kusan dukkaninsu suna riƙe da glass cup wadda suka zuba tsadaddiyar giya. Suna ganin ta yanayin fara'arsu ya ƙaru. Macen ta ce, "Roxy the amazing baby." Ɗaya daga cikin samarin ya ce, "Roxy the shining star." Ɗayan kuwa cewa yayi, "Welcome Hamosa." Babu wanda ta kalla a cikinsu sai wajen da ta samu ta zauna bayan ta cire kyallen da ta rufe rabin fuskarta. Kyakkyawar fuskar ta ce ta bayyana, babu yabo babu fallasa. Pipe ɗin shishar ta kama ta cika bakinta da hayakin shishar. A hankali ta fara fitar da shi ta hanci da baki cikin ƙwarewa kafin ta sake jan hayakin shishar. Sai da ta gamsu dan kanta sannan ta ɗago tana kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin ta tsayar da idanuwanta akan ɗaya daga cikinsu. Ƙato ne kakkaura mai ƙirar ƙarfi, baƙi ne sosai, amma hakan bai ɓoye tattoo ɗinsa da yake gefen hannunsa na hagu ba. Kasancewar rigar jikinsa armless ce, sai wando da ya saka tirikwata. A nutse cikin izza ta ce, "David, ya aka yi ne? Na yi kewar kufa." Ta ƙarashe maganar tana yin wani murmushi tare da kanne ido ɗaya. Wanda ta kira David ɗin ya yi murmushi yana kurɓar giyar take cikin glass cup ɗin gabansa, sannan ya sake faɗin, "Roxy the amazing baby, wannan karan kin daɗe baki waiwayo mu ba, ko dai kin tsorata ne?" Ta ɗaga kai tana kallon sa, ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Da me kenan?" Waro idanu yayi ce, "Da jami'an tsaron ƙasar nan mana, masu bin ki dare da rana." Yar dariya Roxy ta yi, wadda ta yi kama da ta rainin hankali, sannan ta ce, "Ka manta kenan da Roxy kake magana ko? Ashe har wani jami'i yana da ƙwarin gwiwar iya farmaka ta?" David ya ce, "Of course. Dan na samu majiya mai ƙarfi ta cewa an samu jami'i mai cikakken ƙwarin gwiwa da yake jin zai iya ja da ke har ma ya kamo ki a cikin wata guda kacal." Da sauri ta ɗago tana kallon sa jin abin da ya faɗa kafin ta kece da wata iriyar dariya. Shi ma dariyar ya fara yi kafin ta tsagaita ta ce, "Matsala ta da jama'ar ƙasa ta rashin kunya. Har yanzu babu wanda ya samu wani hint na abin da ya shafe ni bayan hotuna na da na tura musu sama da shekara ɗaya kenan. Na ba su damar su kama na inda za su iya. Shine dan ba shi da kunya yake tunanin zai iya yin nasara a kaina?" Ta miƙe tsaye tana cire hular kanta samfurin hat wadda ta fi sakawa a yawancin lokuta, sannan ta dubi David da sauran mutum biyun da har zuwa yanzu babu wanda ya ce komai a cikinsu. Sun zuba mata idanu, bata damu ba ta fara magana cikin yanayin jin bacin rai saboda a ganinta an taɓa kimarta. Cikin izza ta fara faɗin, "Ina son samun wani abu da ya danganci wannan jarumin, kamar sunansa, ɗan wane ne shi, yana da aure, ‘'ya'yansa nawa, ina yake yawan zuwa, me ya fi so, kuma menene rauninsa na rayuwa, sannan su wane ne na sama da shi a wajen aiki. Ina son sanin waɗannan muhimman abubuwan a kwanaki 3 kacal." David ya ce, "Done, an gama madam."
Bata damu ba, ta ci gaba da faɗin, "Ina son na fara tunatar da shi wane ne shi kafin ya san wace ce ni. Ina son ya fara sanin makomar manyansa da suka shiga gona ta kafin ni ya san tawa makomar. Ba kamar yadda ya tsammani ba ne, ba shi ne mai juya akalar wasan ba, ni ce, sannan kuma zan mayar da shi abin wasana. Wannan abin ma ai rainin hankali ne a gare ni. Jami'i kamar wannan wanda har zuwa yanzu bai gama wayewa da aikin nasa ba, amma ya fara tunanin karawa da wadda ta gagara manyansa, to mu je zuwa." Sannan ta mayar da hankalinta kan ɗaya namijin da macen, waɗanda suka kasance sun fita daban a zuban halitta da David. Alamu sun nuna ba 'yan ƙasar ba ne. Da harshen Spanish ta dube su tana faɗin, "Sofia, Alejandro, barkanku da zuwa. Amma da kun yi haƙuri ina nan zuwa, amma gashi kun yi gajen haƙuri kun jefo kanku cikin matsala." Ta yatsa na fuska tana gyara gashinta, ta ci gaba da magana cikin halin ko in kula. "Kun sani Roxy ba ta alƙawari ta saba. Kayan ku za su iso har inda kuke. To menene na biyo ni nan kuma bayan kun san a yanda nake rayuwa a nan ɗin, kuma kun san yadda ƙasar tamu take?" Ta sake jan hayaƙin shisha ta ci gaba da magana. Hayaƙin yana fitowa ba tare ta sake kallon sashen da suke ba. "Ba na son wani ya shiga matsala saboda ni, amma idan hakan ta faru, kaɗan daga aiki na ne na ƙyale ku ku fitar da kanku." A fusace Alejandro ya dube ta ya ce, "Za ki ce haka mana saboda kin karɓi kuɗin mu a hannunki, amma ki sani wajibi ne ki biya kaya. Idan ma tunaninki za ki iya cinye mana kuɗi ne, to kin yi kuskure, ko kuɗi ko kaya ko kuma ranki." Dakatawa ta yi da jan hayaƙin shishar, ta dubi Sofiya da ta zuba musu idanu tana kallon su. Cikin harshen Spanish ta ce, "Kefa, me kika ce akan hakan?" Kai tsaye Sofiya ta mayar mata da amsa da faɗin, "Ina tare da mastana." Miƙewa Roxy ta yi tare da yin wani murmushi, ta dubi David tana murmushi, ta mayar masa da batun da suka tattauna da su Sofiya, kasancewar shi baya jin Spaniyanci. Take suka fara dariya kamar wasu taɓaɓɓu. Roxy har kusan faɗuwa ta yi tana kyalkyala dariya. Hakan ne ya fusata Alejandro. Ya miƙe a fusace da niyyar shaƙe ta, ta yi saurin kaucewa, ta aika masa wani mugun kallo. Cikin harshen Spanish ta dube shi tana kaɗa babban yatsanta a fuskar Alejandro ɗin kafin ta fara magana a fusace. "Gwamnatin Spain gaba ɗaya ma kallona take yi daga nesa, ballantana kai wani ƙaramin mara kunya wanda babu wanda ya san ka a duniyar tantirai. Kana ganin babu wanda ya taɓa yunƙurin kashe ni ne da har kake tunanin cewa kai zaka gwada? To ka tafka babban kuskure irin wanda baka taɓa yi ba. Da alamu kana jin cewa kana da ƙarfin da zaka iya ƙwatar wani abu mallakinka a hannun Roxy ko? To wannan shine kuskuren ka mafi girma. Tunda ka nuna cewa zaka iya ƙwatar haƙƙinka, to mu je zuwa, zan gani ko zaka iya." Ta ja da baya tana kallon sa da alamun cikakken shirinta. A fusace ya kai mata naushi, amma sai ta goce. Hakan bai bawa kowa mamaki ba, musamman ga waɗanda suka san wacece Roxy. Dan ba da gwada kwanji ba bakonta ba ne. Cikin wata iriyar dabara ta sa kafa ta taɗiye shi, ya zube a gabanta. Yana daga kwance yake binta da kallo yana ɗan murmushi. Cikin kwanciyar hankali ta wuce inda tukunyar shishar nan take, ta cika bakinta da hayaƙi, sai da ta zo daidai saitinsa, ta tsugunna a gabansa tana kallon sa kafin ta hura masa hayaƙin, ta yi ƙasa da murya tana faɗin, "Roxy the shining star, no one can harm Roxy." Ta juya yare zuwa Spanish ta ce, "Ka ci sa'a bana sata, don haka zan dawo maka da kuɗinka. Da a ce ina cinye haƙƙin wani, da ba za ka sake jin ɗuriyar kuɗaɗenka ba, ballantana ka yi tunanin samun kaya. Na gama magana, sai haɗuwa ta gaba." Ta miƙe tsaye tana kallon David ta ce, "Ku bar nan wajen cikin ƙasa da mintuna 5, sannan kar ka manta aikin da na baka akan wannan tsagerin jami'in, yana buƙatar ya san wace ce Roxy. Na ga har yanzu akwai iya yin sababbin jami'ai a tattare da shi, zuciyarsa ta rufe, kwakwalwarsa ta rufe, ya kasa tuna cewa manyansa sun ja da Roxy sun kasa, ballantana shi ƙaramin alhaki." Tana kaiwa nan ta fice daga falon ba tare ta sake kallon kowa a wajen ba. Da wani irin murmushi Alejandro ya bi ta da kallo kafin ya mayar da kallonsa ga David. Cikin harshen Turanci yake murmushi ya ce, "Kyakkyawa ce kuma tana da kaifin basira, ba ta da tsoro, jaruma ce, tabbas tana burge ni. Ko a haka ma na san na ci ribar kasuwanci da ita." David ya miƙe yana faɗin, "Ko ma dai yaya ne, ka tashi mu tafi daga gidan nan, don tun da ka ji ta yi magana da gargaɗi akwai ƙaton dalili." Babu musu Alejandro ya miƙe, David ya wuce, suka bi bayansa don ficewa daga gidan ta barauniyar hanya kamar yadda suka shigo saboda ɓadda sawu. Maliya Estate, kai jama'a, ikon Allah. Anta Afra, kin ji wannan matar fa, tabɗijan. Anta Arfa wadda ta kasance mata ce ga babban ɗan Hajiya Sa'adatu wato Muyassar, kuma ƙanwa ce a wajen Hajiya Ruqayya. Ta ɗago kai tana kallon Iman da take wannan maganar a fusace. A hankali ta ce, "To fa, ke dai ba kya iya gajiya da daru. Menene yake faruwa ne?" Surayya ta kalli Anta Arfa ta ce, "Maganar gaskiya anti, kawai dan abu ya samu mutum ɗaya sai ya zama na kowa ma sai ya same shi. Ki ji Ummi da wata magana fa, wai menene da menene, kar a kai mu karatu, this and that, tarbiyyar mu za ta lalace, bla bla bla."
Imagine fa, wallahi ya kamata wannan matar ta kama girmanta, don wallahi idan ta ci gaba da yi mana irin wannan halin, Allah da gaske zan iya yi mata dukkan abin da na ga dama. Sai dai Abba ya dandaka ni. Daɗin masu momi sun mayar mata da amsa tun a lokacin. Shiru ta Arfa ta yi tana kallon su. Amina ta ja tsaki tana gyara zaman hular kanta. Ta ce, dama wannan matar tana da wani hali wallahi. Yanzu dan Allah menene zai ragu a jikinta idan ta yi mana fatan alkhairi saboda Allah? Amma saboda wani hali sai ta kama wani fata. To ta Allah ba tata ba. Za mu je abroad, za mu yi karatu, za mu zama wasu, za mu zama manyan mutane insha Allah. Ta karasa maganar tana dariya, su ma duka suka hau dariya. Kallon su kawai Arfa take yi kafin ta taɓe baki ba tare ta tanka ba. Ita fa wannan gaba ta kai ta, ba dan wannan abu da ya faru ba, ita aida bata cika burinta ba, don haka can ta matse musu. Ita dai tunda ta samu biyan buƙatar ta ai kenan, su yi karatu ko kar su yi, wannan duka damuwar su ce. Surayya ce ta dube su ta ce, kuma fa ta bani tausayi wallahi. Ta kyalkyale da dariya ta ce, maganar gaskiya kenan fa, amma a dalilin karatu ta fenɗare. Amina ta taɓe baki. Iman ta ce, ni ban damu da komai ba, ko tausayi bata bani ba. Abin takaici shine lokacin da 'yar tata take cikin gidan nan, ai fifita ta ake yi akan kowa na gidan, ba ƙaramin daɗi na ji ba da wannan abu ya faru. Yayi Safwan fa ya ba mu labarin lokacin da suke yara, kirikiri Abba yake nunawa ya fi santa, ga ta 'yar wulakanci, ta yi ta rashin mutunci kala-kala, wai ita babbar yaya. Yanzu ai sai a je can, wa ya sani ma ko ta bar duniyan. Arfa ta kalle ta, Iman ta ce, tabbas haka yaya ya ce, kuma dama kin ga sai wani izza suke nunawa kamar su ɗin wasu tsiya ce. Surayya ta ce, cheer up girls, mu dai burin mu ya cika, insha Allahu sai mun je abroad mun yi karatu da yawa, mun yi amfani, sannan mu dawo gida mu auri musulmi wanda Abba ya zaba mana. Dukkaninsu suka yi dariya suka tafa. Arfa murmushi ta yi kawai, ta ɗauki ‘yarta jaririya wadda bata wuce watanni 3 ba ta fice daga ɗakin tana ci gaba da murmushinta. Roxy, misalin ƙarfe 4 na yammaci, a nitse take ɗaure da dogon gashinta wanda yake da tsananin tsawo da cika. A hankali kuma ta dakata tana ƙurawa kanta kallo a jikin madubin da yake gabanta. Ƙirjinta ne ya buga. A hankali ta limshe idanuwanta ta buɗe saboda fuskar da take kallo. A hankali wani abu da ya shuɗe ya shiga dawo mata a ƙwaƙwalwa. Kalle ki sakya tumarki, don haka wajen ta zaki tafi. Abba, Abba, ni dai kai nake so ka ɗauke ni. Ba zan ɗauke ki ba saboda mamanki ta yi son kai. Ta kwashe kamannin ta kaf ta liƙa miki don son kai. Ummi na wai haka dama ana iya ɗibar kamanni a zuba wa mutum? Ke rabu da ni da wannan shirman, wuce mu tafi. A'a fa Hajiya, babu wanda zai saka yarinyar nan tafiya da ƙafa. Ba na hannunki, zo nan na ɗauke ki kin ji? Ƙasa ta yi da kanta tana ba wa ƙwallo da ta taru a idanuwanta damar zuba. Ba ta da wani fata a duniya irin sake ganin mahaifiyarta kafin mutuwa ta ɗauki ɗayansu. Ba ta da burin komai sama da haka. Komai na rayuwa yana tafiya mata yadda take so, amma ban da wancan ɓangaren. Motsin da ta ji ne ya sa ta goge hawayenta saboda ta san Amra ce mai shigowa. Gashi a duniyar nan tata babu wanda ta taɓa yadda ya ga rauninta. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ya kassara mutanen da suke son ganin bayanta. Hi Roxy, ta ji muryar Amra tana mata magana. Hi, come in, ta bata amsa idanunta akan madubin. Tana ci gaba da gyara dogon gashinta. Shigowa Amra ta yi tana kallon Roxy kamar za ta haɗiye ta. Ita dai wallahi tana tsananin son wannan classic lady ɗin. Ba ta taɓa jin tsananin sha'awar wani ko wata a duniya ba kamar yadda take jin ta Roxy. Kyakkyawar mace ce, dirarriya, mai tsarin kyau da ƙawatuwa. Ta ko ina ta cika mace har mace, amma duk da wannan kyawun nata, Amra sai dai ta kalla daga nesa saboda ko da wasa bata ga fuskar da za ta ce mata wani abu ba. Hi madam, me yasa kike kallo na ne haka? Muryar Roxy a tsawace ta katse ta daga dogon tunanin da ta lola. Ajiyar zuciya mai nauyi Amra ta sauke tana ɗauke kanta. Roxy ta aika mata harara a fusace ta ce, ya zama na ƙarshe, kin sani tuntuni Roxy ba ta son kallon ƙwaralla. Idan wani abu kike so ma a jikin Roxy, to kin fi kowa sanin ba za ki samu ba. Murmushi Amra ta yi ta ce, me yasa kike da ƙwarin gwiwar sanin ba zan samu ba? Saboda wannan ita ce gaskiyar da za ki sani. Da alamu har yanzu baki san wace ce Roxy ba. Ta ƙara she maganar tana shigewa cikin closet ɗinta don saka kaya. Murmushi sosai Amra ta yi tana faɗin, karki cika ƙwarin gwiwa Hamusa. Ni ce Amra fa wadda komai ta saka a gaba sai ta same shi, ba baƙuwa bace ne a bariki. A tsawon shekarun da na ɗauka ina bariki ban taɓa saɓa saiti ba. Kallon ta Roxy take yi tana jefa mata wani murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa kafin ta ce, good luck 'yan matan bariki. With time za ki gane bariki tunani yake cinyewa ba ƙwaƙwalwa yake buɗewa ba. Bata bari Amra ta sake magana ba ta jefa mata dogon hijabin da ta ɗauko ta ce, tashi mu tafi, kar ki fita a haka. Ga lala ta bi hijabin da kallo kafin ta mayar da kallonta ga Roxy wadda take sanye da doguwar rigar abaya.
Ta ɗaure dogon gashinta, sannan ta fara ƙoƙarin saka dogon hijabinta da ɗauko wa kanta. "Ina za mu je haka?" Amra ta jefa mata tambaya tana tsare ta da idanu, ba tare ta kalle ta ba ta ce, "Tashi mu tafi." Na ce ina za mu je ne? Ta sake tambaya tana tsare ta da idanu. Bata amsa mata ba, sai kammala saka hijabinta da ta yi, ta nufi hanyar fita daga falon. Kan dole Amra ta miƙe, ta bi bayanta tana kallon yadda jikinta yake rausaya a cikin hijabi, kamar wadda take yi da gayya. Amra ta yi murmushi tana kallon ta, a ranta kuwa tana ɗaukar alwashi iri-iri. Abin da Roxy bai sake bawa Amra mamaki ba, sai da ta zaro niqab ta ɗaura a fuskarta. Amra ta dube ta da mamaki, cike da rainin wayo ta ce, "To, ikon Allah, Roxy, ina kika koyi shigar mu ta musulmai? Kuma fa kin yi kyau sosai, kamar ba ke ce mai shiga yanda ta ga daman nan ba." Ta ƙara she maganar tana wata 'yar dariya mai tarin ma'anoni. Roxy ta ɗago ta kalle ta da wani irin yanayi a fuskarta a karo na farko da ta ji ta muzanta irin wanda bata taɓa yi a rayuwarta ba. Da wata iriyar murya ta ce, "Au, ke yanzu kallon musulma kike yi wa kanki dama?" Da mamaki Amra take duban Roxy ta ce, "Kamar yaya kenan? Ban gane maganar take ba, Roxy. Ina kika san musulunci har da zaki san yaya musulmai suke gudanar da rayuwarsu?" Roxy tana wata 'yar dariya ta ce, "Of course, a TV. Programs ɗin da suka danganci musulunci ba sa wuce ni samsam." Amra ta ce, "Hakan bai amfane ki da komai ba tunda baki musulunta ba har yanzu." Roxy ta yi murmushi ta ce, "Ke menene abin da zaki iya kare kanki a wajena cewar ke ɗin musulma ce? Sallah? Azumi ko sauran ibadu? Kin ga, ki wuce mu tafi, ina da wani abu mai muhimmanci da zan yi kafin na bar ƙasar nan. Ina so na bi jirgin ƙarfe 4 ne. So nake within 24 hours na sada Alejandro da kayansa, saboda bana son ya sake yi min hauka. Saka hijabin nan." Ta karasa maganar da sigar bayar da umarni. Amra bata yi mata musu ba, ta sanya hijabin. Ita kuma Roxy ta ɗaura niqab ɗin suka fice daga gidan. Abin da ya ƙara bawa Amra mamaki bai wuce ganin Roxy ta tsayar da adaidaita sahu ba, duk da yawa da kuma ingancin motocinta da sauran ababen hawanta. Amra bata samu damar yi mata wata tambaya ba, duk da yadda kanta ya cushe da tambayoyi saboda mamakin Roxy. Kai tsaye wata unguwar talakawa suka nufa. Unguwa ce ta masu ƙaramin ƙarfi, ƙananan gidaje da ƙananan lunguna, ga kwatoci ko ina, shara kuwa wajen kaca-kaca, ga tsamin kwata da yake tashi a kowace kusurwa ta unguwar. Ita dai Amra sai ya tsina fuska take yi, fuska a matuƙar ɗaure, a ranta tana jajen inda Roxy ta san wannan waje har ta iya kawo su. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga.